Ya ce wai waye me hukuncin wanda ke yin fitsari a tsaye? Kuma ya ce wai babban mutum ne. To da babban mutum da ƙaramin mutum in dai musulmi ne ai duk ɗaya ne. A musulunci ba hukuncin babban mutum daban hukuncin ƙaramin mutum daban ba, a duk hukunci ɗaya ne. Me hukuncin dai wanda ya fitsari a tsaye? Shi fitsari a tsaye ba haramun ba ne. Yadda muka ɗau munin shi bai kai haka ba. Yawa, akwai ma inda yi a tsayen ya fi yi a tsugunna. Inda ka samu gurin kanka a wani guri mai ƙazanta wanda in ka tsugunna za ka ɓata jikinka ko zai ɓata suturarka in ka ce za ka yi fitsarin a zaune, a tsugunna kai ko? To ya zama a tsayen ne za a iya fi tsafta, ya fi kiyaye ƙazantar da za ta taɓa jikinka. To in ka samu kanka a irin wannan gurin ma, yi a tsayen shine ya fi muhimmanci fiye da yi a tsugunna ka shiga cikin ƙazanta. To amma dai idan ba wata cutarwa, ba wata matsala, to an fi so ka yi a tsugunne. An fi so ka yi a tsugunne, ya fi mutunci, ya fi koyi da, don ba a taɓa ganin manzo Allah ya fi tsari a tsaye ba. Ka gane ko? Ba a taɓa ganin manzo Allah ya fi tsari a tsaye ba, a tsugunne yake yi, kuma ba inda ya ce a yi fitsari a tsaye. To amma wani dalili ke, irin wani dalili ya sa a yi fitsari a tsayen kuma sai a yi ba ku. To amma in haka nan ba dalili kuma mutum ya fitsari a tsayen kuma ba zudda mutunci ne kuma ƙazanta ne in ba ne ya zama akwai dalili ba. An gane ku? To amma ba wai yadda muka ɗauka kawai mai fitsari tsaye kamar ma ba musulmi ba ne ko a wannan ba haka ba ne. Munin bai kai haka ba. An gane ba? Eh, an fi so dai a yi kai abinka a tsugunne yadda manzo Allah aka ruwaito yana yi da sauran sahabbai. Amma da yawa sahabbai sun yi fitsari a tsaye, amma saboda wasu dalilai. In akwai dalili na yin fitsari a tsayen ba komai ka yi, amma in ba wani dalili ka yi a tsugunnan ya fi. Amma ko ba dalilin ka yi a tsayen ba a ce ga wani gagarumin laihinka ba, sai dai ka yi a tsugunnan ya yi dacewa, ya yi mutunci. Allah ya mana muwafaka. Ai an gamsu ko?
Akaram kallah.
Na? Amin.
Kamar shi wurin yin fitsari a tsaye.
Na.
Wurin za ka iska siminti ne kuma kowa na shiga ana bori, kuma mutum zai fitsari na tsaye kuma in fitsari simintin nan zai riƙa kawowa cikin kafar shi da wandon shi.
Eh, to ai an gama dai maganar. Akwai inda yi a tsugunna ya fi muhimmanci, akwai inda yi a tsaye ya fi muhimmanci. Kai kuma ba in ka je ka auna ba? Yawwa, ya ka auna gashi in kai a tsayen ne ya fi tsafta, ba za ka ɓata jikinka ba. Ko a in kai a tsugunnan ya fi tsafta, ya fi kare mutuncin jikinka, fitsari bai taɓa ka ba. Kai za ka kwatanta ka ga yanayin da ka samu kanka kuma ko? Yawwa, Allah ya mana muwafaka.
Allahumma.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.